Ga mun jajirce, mun ƙi yin ƙasa a gwiwa akan ƙoƙarin ya za mu maido da zaman lafiya, musamman a arewacin Najeriya.
Gaskiya ne.
Wato muna so mu yi wannan aiki da yadda Allah tun kafin masu shekaru iri-irinmu da waɗanda suka girbe mu su ƙare. Saboda da ka faro maganar zaman lafiya da muke ciki da a baya, irin shekara 40 da ta wuce, to duk ɗan shekaru irin mu shekara 46 zuwa ɗan shekara 50, 60, 70, zaka je na wallahi da zanne muke lafiya. Da ba mu da matsala komai. Da ka je kai hudda ka inda kake so, ba a san fasin daji ba, ba a san kidnapping ba, ba a san Boko Haram ba, ba a san ta'addanci ba. Da zanne muke lami lafiya, ba wanda ya san ana riƙe wani makami sai hukuma.
Gaskiya ne.
Dan kaga bindiga to baushi ne.
Haka yake.
To yanzu idan muka yi sakaci ba mu yi ƙoƙarin maido da zaman lafiyan nan ba, har ire-iren masu shekaru irin mu suka kare, ya zama sauran 'ya'yanmu, su 'ya'yanmu zai zama tun da suka tashi dama cikin wannan fitina suka tashi.
Haka ne.
Saboda haka zai zama ba mai gaskata wani ma, dan wani ya zo yana cewa da ana zaune lafiya, to ba wannan labarin ai.
Babu.
Duk waɗanda suke raye zai zama ba su san wancan zaman lafiya ba, balle su yi sha'awar shi su maido shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa ba mu so mu ban ma 'ya'yanmu wannan gadon. Duk wanda ya kai shekaru irin mu, ka ɗauka da waɗanda suka girbe mu, akwai 'yan shekara 60, akwai 'yan 70, har yanzu muna nan muna rayuwa da su. Akwai 'yan 80 waɗanda har yanzu suna nan muna ta rayuwa da su. Da ka ɗauko labarin zaman lafiyan baya za su ce wallahi malam, da zanne muke lafiya.
Ƙwarai ku.
To waɗannan za su kama mana wajen sun san daɗin zaman lafiya na baya, kuma za su so 'ya'yansu da jikokinsu su yi irin wannan rayuwa. Saboda haka ire-irensu muke so su kamo mana ya za mu yi mu maido zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Shi yaro matashi dama wannan daɗin shi bai san shi ba.
Ya san shi ba.
Ashe wajibi ne kenan yanzu mu jajirce, mu da muka san zaman lafiyar baya da kuma ɗan tarihi da muka karanta, da tsofaffin da suke da 'yan shekara 60 wanda za su baka labari su ce ai zamanin Gawan zanne ake lami lafiya. A lokacin wa ba a labarin a ce wai wannan Kirista, wannan Musulmi, wannan kabila kaza. Kawai a lokacin labarin ci gaban arewa ake yi. Idan ka samu ɗan Najeriya cikakke yana magana ya za a yi Najeriya ta ci gaba, kowa kuma yana magana ya zai yi ɓangaren shi.
Gaskiya ne.
In kana arewacin Najeriya za ka sa kishin arewacin Najeriya a ranka.
Ƙwarai ku.
To amma yau ba wannan ake ba. An cusawa mutane kawai gaba da juna, an farraka al'umma, an rarraba su.
Ba shi ake.
Ko irin shekarun nan zamanin Babangida, kaga shine shekarun da muka yi wayo, tunda a cikin mulkin Babangida na fara yin wa'azi.
Gaskiya ne.
To a wannan shekarun kowa ya san zaune ake lafiya, kuma duk wanda ke da wannan shekarun da ka tado mai wannan magana zaka ji ya ce maka wallahi malam da zanne muke lami lafiya. To ire-iren su muke so su sa hannu mu ci gaba da maimaita wannan abun. Kowa ya iyaka abin da yake iya yi. A rediyo zaka iya bada gudunmuwa, shiga rediyo ka bada. A'a, zaka iya zuwa gidan jarida. A'a, kana da mumbari na wa'azi. A'a, mumbari gare ka na siyasa. A'a, wata ƙungiya ce kuka kafa ta ceto al'umma. Duk wanda zai iya bada gudunmuwa wurin maido zaman lafiya da tarbiyya irin ta da. Yanzu irin abun nan da ake na Facebook, kawai mutum ya kafa kyamara ya zagi wanda ya ga dama. Irin wannan abun fa a baya babu shi.
Babu.
Ba wanda zai zo ya kalli dattijo da wanda ya kai tsarin yayan shi ma ya zage shi.
Ƙwarai ku. Wannan gaskiya ne.
Babu wannan abu.
Ƙwarai ku.
Amma yanzu irin wannan rashin mutunci ƙarara duk wanda ka sani bai wuce a zage shi ba. In kai sarki ne yau ana iya zagin ka.
Ƙwarai ku.
In kai dattijon malami ne yau ana iya zagin ka. A cikin unguwarku yaro mara kunya zai iya zagin ka.
Ƙwarai ku.
Saboda an cirewa mutane kiman manya. Saboda ai asali da babu wani mai kima wanda ya kai darajar malami, kuma yana zaure ya tsare mutuncin shi, sai dai a zo wurin shi a yi karatu, a koyi addini, a tashi a tafi. Tun da aka fara waɗannan waɗanda ke zaune sun yi kowa mutunci a gari, a kalle su a ce yan bidi'a ne. Tun daga nan mutunci ya lalace. To ashe yanzu dole kowa muna da buƙatar tashi gudunmuwa. Magana ce za ka yi, rubutu ne za ka yi, a'a wata ƙungiya kake da ita, a'a kai ma'aikaci ne, kowa a yi ƙoƙari a maido ɗa'a yanda zaman lafiyarmu da kwanciyar hankalinmu da kuma farraƙa mu da aka yi tsakaninmu da Kiristoci. Aka mai da shi Kirista wai in ka gan shi kawai abun gaba ne.
Ƙwarai ku.
Har bayan an gama da zancen Kiristoci aka dawo tsakanin masu sallai ma kawai kowa da ƙungiyar shi, in baka tashi kai ya kahurta ka kawai. An sa gaba tsakanin al'umma. Shi Kirista dama ba magana shi ake ba, tun ni an riga an ce wannan shi da an gan shi abun kashewa ne. Kaga abin da karatun da ban iya gane shi kenan. Ka ce mani wai ka raba al'umma suna zanne wuri ɗaya, ka ce wai wannan musulmi ne daban, wannan Kirista ne a ɓangaren mu'amala, ka ce wai wannan kaza ne, bayan na tabbata tare muke rayuwa, makarantun mu ɗaya, asibitin mu ɗaya da Kiristoci, kasuwannin mu ɗaya da su, Duk ma'aikatar da ka san ana aiki zaka tadda wannan kujere Kirista ne, wancan musulmi ne, mataimakin wannan musulmi, wancan ogan shi Kirista. Gashi ana ta hudodin ranar albashi aje ba a cewa kaga albashin musulmi nan, ga kuma albashin kiristoci, babu wannan.
Babu.
Mai sai da kaya in ka shiga kasuwa bai ce ma kaga na kiristoci nan, wannan mai sai da tumatur ko albasa bai ce to wannan na kiristoci ne.
Babu.
Idan tsada ce ba a cewa amma musulmi tsada ko amma kirista, kawai abu ne na saidawa na al'umma ne. To ya al'umma, ya za a zo a cuso mana gaba hatta kai ga siyasa gabaki ɗaya yanzu an daina zancen mai adalci, an koma magana fati ko ƙungiyanci.
Gaskiya ne.
Waɗannan abubuwan suke gabanmu, hatta kai ga jinin ɗan adam yau ya koma baya da kima, a zudda jini wannan ba a ɗauke shi komai ba.
Ƙwarai ko.